An sako Ado Gwanja a gaba saboda rashin iya Turanci. Anas Magu ya shiga uku a hannun Hausawa. Ba wannan ne karo na farko da ake sako 'yan Kannywood a gaba ba saboda rashin iya Turanci, kuma ba sabon abu ba ne yadda ake takurawa 'yan Kannywood akan rashin iya Turanci. To yanzu dai wannan al'amari ya waiwayo kan fitaccen mawaƙi kuma jarumi a masana'antar, wato Ado Gwanja, wanda suka yi kacibis da wata 'yar kudancin Najeriya a shirin kai tsaye na TikTok, wato live program, inda ta wa Ado Gwanja Turanci, shi kuma yana mata gurnanin gurnani wanda ke nuna cewa kwata-kwata baya fahimtar abin da take faɗa. A dai wannan bidiyo na wannan abu da ya faru da Ado Gwanja, za a ga allon bidiyon mutum uku ne wanda kai tsaye muka ɗauko shi daga TikTok. Ma'ana mutum uku ne akan allon bidiyon, wato Ado Gwanja, sai ita 'yar kuɗin da kuma wani bawan Allah. To shi ne fa ita 'yar kuɗin cikin yaren Turanci take gaya wa Ado Gwanja cewa ya sauke wannan bawan Allah daga kan bidiyon. Tana so ne ta gaya wa Ado Gwanjan wata magana tsakanin ita da shi kaɗai. Sai kuma ta ƙara da cewa daga baya Ado Gwanja zai iya mayar da bawan Allah kan bidiyon. Wato dai a taƙaice tana buƙatar Ado Gwanja ya sauke bawan Allah, daga baya kuma sai ya dawo da shi bayan sun kammala maganarsu a tsakaninsu. Sai dai amma ina rankatakaf Ado Gwanja bai fahimta ba.
Oh. Ado.
Just sauke shi. Yes.
Ado, tell your brother to disconnect.
Ya tuna ana ce mai bakin bola ce.
Ina gane mana.
Tell him in your language pé kò mana disconnect kwai kwai in gaskiya ne arewa go arewa.
You know he's my brother.
And now he will.
I say you know he's my brother.
Wait, you will talk to him later. I want to talk to you personally. You will add him back.
Oh yeah, go to private.
Tell him to go.
I said go.
Do you hear?
No,
Tell your ah. No fair,
Network ne wallahi.
Kamar dai yadda 'yar kuɗin take faɗawa Ado Gwanja cewa Gwanjan ya gaya wancan bawan Allah cewa ya sauka. Tana so ne ta wa Gwanjan wata magana a tsakaninsu. Sai kuma ta cewa Ado Gwanjan cewa daga baya zai iya mayar da wancan bawan Allah bayan sun kammala maganarsu a tsakaninsu. Wanda alama ta nuna cewa Ado Gwanja dai kwata-kwata bai fahimci abin da 'yar kuɗin take faɗa ba. Wannan ne kuma yasa a halin yanzu aka sako Ado Gwanja a gaba akan rashin iya Turanci. Mun leƙa gurin ra'ayoyin mutane a ƙasan wannan bidiyo, wato gurin comment, inda za ku ga fitaccen ɗan TikTok Abubakar Ibrahim, wato G-Fresh, shi ne ya fara magana, inda yake cewa bai ji daɗin abin da ya faru a nan ba. Daga ƙasa kuma wani mai suna Aliyu Haidar ya ce, Maryam labari na ta yi gaskiya fa, sai kuma ya saka fuskokin chatin da suke nuna alamar ƙyalƙyalewa da dariya. To a ƙasan dai wannan bidiyo ana nan ana ta ci gaba da tsokanar Ado Gwanja ana zolayarsa sakamakon rashin iya Turanci, kamar dai yadda a baya an yi wa Maryam Yahaya irin wannan tsokana da dai sauran jaruman Kannywood da dama da aka yi musu irin haka. Sai dai wasu suna ganin wannan ai ba wani abu ba ne, tunda Turancin ba wata tsiya bace, yare ne kawai. Don kuma mutum bai iya wani yare ba, to menene a ciki? To wannan kenan. A wani labarin kuma fitaccen ɗan TikTok kuma fitaccen ɗan kasuwa mai saida wayoyi, wato Anas Magu Phone Store, ya shiga uku a hannun Hausawa a dalilin zargin damfara da cuta da ake masa. Ana ta jifan shi da kalmar cewa tabbas ɗan Yahoo ne shi, wato ɗan damfara.
Kuma kan zalunci ma azzalim, kuma duk wanda ya ce ba Anas Magu ba azzalimi ba ne, wallahi tallahi mai bi tare suke fa wannan insa. Amma Anas Magu kwamfam barawo ne, na faɗa barawo ne, azzalimi ne da ba tsoron Allah. Wallahi kai kuka da lahirarka, na rantsa da Allah Anas Magu kai kuka da lahirarka.
Anas Mamuda ba Anas Magu ba za ki ce. Anas Mamuda Anas Magu. Waye bai san cewa shi ɗin Ɗan Yahoo ba ne.
Tabbas an kirawo ni a waya, mace ta kirawo ni ce da ni, da Allah Murja, na sha wahala kafin na samu namban wayanki. Kin ji, kin ji, muna bin Anas Magu kuɗi, waye waye, ki taimaka mana kaza kaza, dan Allah a san abin nan a social media saboda mijinta kaza da kaza. Na ce ba ni da yanda zan yi da wannan abin saboda ba na shiga sabgarsa.
Tabbas maganar da aka yi akan Anas Magu, wallahi mayaudari ne, macuci ne. Ni ma kaina, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ma kaina gashi nan ya yaudare ni kuɗi har 450,000, da ƙarshe ya zo ya daina kiran wayana. In aje shagon shi ma, shagon shi a rufe yake. Na ba shi kuɗi kuma abu gashi nan a free yake. Kayi ga voice ɗin mutum, ga receipt ɗin shi, ga komai da komai. Number shi ɗin nan dai guda ɗaya ce mai 090 25 24 24 24 ɗin nan da yake magana. A ita kake kuma da shi kake magana. Wallahi wallahi duk wanda ya ce Anas Magu ba mayaudari ba macuci ba ne, yayi ƙarya. Ina nan da receipt ɗin da komai da komai da voice ɗin da ya yi min da komai da komai da muka yi da bawan Allah nan.
Dan magana ce nake so in yi maka akan Anas Magu. Ni ma kan ga ya cuce ni, na yi mai magana, na yi mai magana akan waya da na saya a wurin shi. Wallahi ko kai da baka nan irin ya ci bilis ɗin nan ma.
Hakika idan mutum ɗaya ya fito ya faɗi magana, a iya cewa soki burutsu ne kawai. Idan mutum biyu zuwa uku suka yi irin wannan magana kuwa, a iya cewa haɗin baki ne kawai domin a ɓata wa wani suna. Idan kuma mutum huɗu zuwa biyar suka yi wannan magana, ta yiwu a ce hassada suke wa mutum. Amma kuma idan mutane da yawa suka yi ta faɗar magana iri ɗaya, to fa ko ana so ko ba a so, dole a ce akwai ƙamshin gaskiya a ciki. To zargin damfara dai da cuta da ake wa Anas Magu ya wuce mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku. Mutane da yawa sun saka masa wannan suna na cewa tabbas cikakken ɗan damfara ne, macuci. Wanda shi kuma har yanzu duk da cewa ya san abin da ke faruwa, amma bai fito ya kare kansa ba. To ɗungurungun ma bari ku ji wata babbar magana daga bakin wani bawan Allah wanda ya ce tabbas shi abokin Anas Magu ne tun na yarinta. Wato sun kasance suna abota da Anas Magu tun kafin Anas Magun ya zama yadda yake a yanzu. Ma'ana tun a asalin garinsa Anas Magun, wato jihar Borno, Maiduguri. Wannan abokin na Anas Magu ya fasa kwai mai warin gaske. Bari kuma ku ji irin tereren bankaɗa da tonon sililin da yawa Anas Magu.
Ne tun muna yara muka tashi da Anas Magu.
Waye shi dan Allah haba mana.
A ina kake kai da kuke yara? Maiduguri, Famfamari House of Assembly Quarters. Ni abokin shi ne, tare muka yi makaranta muka gama. Mun fara namun school, aka cire mu a namun school, muka je muka yi Elevate Minpass.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ni tun muna yara.
To dole ka san ko ban san Tunda ka san.
tare da ni da shi muka fita. Eh, ni ma shine nake tunanin kamar na san ka. Ka gani da shi muka nake ga time da za mu fita mu bar Maiduguri. Tare muka yi shawara za mu bar Maiduguri, za mu je mu fara harkan fim a Kano.
Gaskiya ne, an yi haka, abin da ya kawo shi kenan.
Time mun kusa gama, ka gane, time mun kusa gama school kenan. So akwai wata budurwar shi a Famfamari, ana ce mata Hajji, girlfriend nashi ne. So yarinyar sai ya mata ciki, da ya mata ciki sai aka Hajji tana saman tudun Famfamari wajen namu school.
Kwarai kuwa.
To a nan wajen namu school, to ya mata ciki, to sai case in ya tashi, tunda mu kaman House of Assembly Quarters kamar anguwa ne na manyan mutane wanda muna kunya da malamai da manya wanda bai kamata a yi abin kunya ba. So abin sai ya zo sai ya tashi, abin sai ya zo ya tashi, abin ake ta cece ku ce Anas ya yi ciki, Anas abokin su Aiman. To daga ƙarshe Anas da ya samu ya zo, muna shawara da shi akan yadda za a yi a zubar da ciki, ciki ya ki zubewa. Sai ya ce wa yarinyan, ki ɗauko layin babanki, idan mun cire kuɗi ni da ke
Ku yan comment section ku dinga fahimtar wani abu ake gaya muku ne, wannan ya gaya muku yadda yake.
ciki ya zube,
Comment ka bari ai magana mana, ana magana kana magana yan comment section, ka bar su mana su ta comment din su. Kai ka cigaba da ba mu magana second board, ba na sa dinga interjecting mutum yana magana da Allah.
Da Lola kana ji, to sai time in sai ake magana yadda za a yi a zubar da ciki babu kuɗi. To idan ta kawo sim na babanta aka cire kuɗi, tunda ni ba zan ɓoye ba, har da ni duk harkar mu ne, ni ma dan Yahoo ne, amma yanzu ba ma na Najeriya, ni na daina tun da jimawa, tun da muka wani case da mu da su Anas Magu.
Ka ce iri na ne.
So to yarinyar sai ta yi dabara da tun da saurayinta ne, kaga za ta ji magana shi, sai ta ɗauko sim card na babanta. Da ta ɗauko sim card, Anas Magu kuma muka neme shi muka rasa. Ashe Anas Magu ya gudu Kano.
Okay.
Anas Magu ya gudu Kano. Akan Anas Magu ni aka zo an kama mu, an tsare mu a station na Baga Road. Police station na Baga Road, an kulle ni kwana 3 da mu da wasu abokanan musu Don Jazi, akwai wani ana ce musu Bulldozer dai. Mu an tsare mu kwanan mu 3 saboda mu ne tight friend nashi wanda kullum muna tare, akan sai mun faɗa inda yake. So Anas Magu shuru shuru ba mu haɗu da shi ba, sai ni na je Kano na fara harkan fim, na fara ni lighting ne a harkan fim, kuma ina editing haka. So da na zo kawai sai na kalli Anas, muka haɗu da shi a location, na ce ah, ya gani dai na yi dariya, muka yi dariya, mun zo muna tattaunawa dai haka, mun haɗu har muka zo gidanmu, muka zo na muka tattauna. Long story dai, abin ba sai na baku shi ba. To a Kano kuma ko wani case ɗin da muka yi a ko wani hotel, Rehan Hotel a unguwa uku. Akwai time to a Rehan Hotel, akwai time ɗin da ita ma dai wata yarinya ce ta kawo sim ne aka cire kuɗi ko ya aka dai aka yi, muka samu muka ci deal aka wuce. Akwai kuma wanda muka yi shi a akwai wani hotel dai, ni na manta sunan hotel ɗin gaskiya, a nan wajen Nasarawa yake dai. Ta wajajen Juri Bros ne ko bayan Juri Bros ne nan a nan dai. So Anas Magu kuɗin da ake magana ya cire na matan sarki, ni na san mu'amalan su da Aisha, tunda yana ce min ba girlfriend nashi ba ne, kuma ina ji suna waya, kuma ina ji yanayin kamar soyayya ne. Kaga aboki zai iya tambayan aboki, ya nake jin yanayin su kamar kana soyayya da wancan kuma kana soyayya da wancan, sai ya ce ba girlfriend nashi ba ne, kawai mutunci ne. Na san wannan mutuncin suna yi sosai da wannan Aisha da take magana ta kawo sim na matan sarki an cire. Kuma time da ta neme shi ta rasa time.
Ne aka je aka bar sim ɗin.
To ni dai haka nake ji, kuma time da aka neme shi aka rasa shi.
Ba ita ba da sim ba.
Da shi shugaba ko? To ni time da aka nemi Anas aka rasa.
Shugaban ya faɗa ai. Shi suka je suka karɓa.
To time da aka neme shi aka rasa, akwai wanda sun kira ni a waya, sun nemi namba na da wani namiji da ita na mace wadda ta ce ita ne suke neman Anas, dan Allah ko na san inda yake. Har shi namijin shi ma yake min dabara, har ya zo mun haɗu da shi a rawun na Hotoro NNPC. Tunda ni sunan shi na manta, amma na san face na shi, har mun haɗu da shi mun yi magana, na nuna ni gaskiya ban san inda Anas yake ba, amma Anas abokina ne. Ni ma in na kira shi a waya baya picking call ɗina.
Automatically kai ma kana da masaniya ya ci wannan Aishan kenan kai ma ko?
Maganan gaskiya ni ba in dai ba akan ta ba ne ma ba zan fito ne magana ba, saboda cuta hun ba yau muka saba cutar mutane ba, amma mutum ya tuba Allah ya fi mar ayatu istighfari. Amma wannan yarinyan ina ni dai wannan voice in ne za a yi screen recording ma, tunda ni ina da number shi yanzu, tunda na kira shi mun yi magana da shi, nake ga almost 2 week da ya wuce. To akwai wani case ya haɗa mu da shi, muna ɗan rigima dai tsakanin mu na abokai, amma wannan dai ko screen recording za a yi in ana zai ji wannan yarinyan dai, ni ina roƙon Allah fidda mata hakkin ta, ya ɗauki kuɗin ta ya bata, saboda ya sa ta a masifa. Ni ma shaida ne, na samu labarin an kulle ta, kuma ni na samu labarin suna neman shi, kuma farkon neman shi ma an kira ni a waya, an haɗa ni har da wani namiji mun haɗu da shi.
To a nan dai fitacciyar 'yar TikTok wato Babiyana, wadda ake wa laƙabi da Queen of Update, ta fito ta ba wa Anas Magu wata shawara mai matuƙar muhimmanci akan wannan hargitsi. Ga kuma shawarar da Babiyana ta aika wa Anas Magu.
Anas Magu Phone Store, by now dai ba za ka ce baka ji abubuwan da ake faɗi a kanka ba. Allegedly an ce kai ɓarawon sim ne, kana sacewa mata simasimansu, kana sa su a halin ha'ula'i. Wasu sun je prison a dalilin haka, wasu kuma sun haɗi ransu sun mutu, wasu sun haukace suna gidan mahaukata. Allegedly. To me, tun da na ga an taso ka a gaba, na rantse maka da Allah abun bai min daɗi. I was expecting you ka fito kai clarifying ma wa masoyanka gaskiyar lamari, sai na ga kayi shiru. In na je page ɗinka na duba in ga kayi magana, sai na ji kawai ka ɗora waƙan mutumin banza daga bakin mutumin banza, sai kuma ka ɗora wa'azi ko wani abu. Ka fito, kana da masoya fa Anas Magu. Anas Magu is a household name. Ka fito ka yi magana ko don kar ka ɓata brand ɗinka da ka daɗe kana aiki a kansa. Wallahi in na je na gani ko takaici abubuwan da ake cewa, ka gani mu masoyanka ka ba mu kunya kenan. Ka fito ka faɗi gaskiyan abin da yake faruwa.